Yabe shi aka ce ba irinsa a sahabbai, ya ce wallahi ba haka ba ne. Ranar Abubakar ɗaya ta fi Umaru da 'ya'yansa, daren Abubakar ɗaya ya fi Umaru da zuri'arsa. Aka ce me yasa aka faɗi wannan? Yace ran da Annabi alaihi salatu wassalam ya yi hijira daga Makka zuwa Madina, Abubakar ne abokance shi, sai ya shige gaba, sai ya dawo baya, sai ya koma gefe, sai ya dawo gefe. Allah ya tambaye shi, ko kuma an sama ya tambaye shi, ya Abubakar, me yasa kake haka? Yace ya Rasulullahi, ina zaton makiya sun taho ta gaba, sai in koma gaba da sun cillo musiba ta taba ni ta ƙyale ka, sai in zace su ta baya, sai in dawo baya, sai in koma gefen ka, sai in dawo gefen wanda nutsuwa. Kogon ma da aka shiga nisan sa ba ƙaramin nisa ba ne, amma Abubakar ya ce ya Rasulullahi, ka ɗan dakata sai na shiga na caje kogon kan wani abu ya taɓa ka. Abubakar ɗin nan ba fa shekaru ya girma annabi ba, a shekarun ma na zahiri na shari'a bai girma manzon Allah ba, annabi ya girme shi, amma abin adabi ya sai da ransa kan annabi. Duk wannan aikin da Abubakar ya yi, sai ga wata rana an zo gaban annabi, annabi yana zaune, Abubakar ba a ce ce ne uffan ba, ba a ce ya ce komai ba. Abubakar, Allah ya ƙara masa yadda, sai ya zo wa za a haɗa jagoranci, sai ce yana ba da gani, yana gani a ganinsa a sanya ƙaƙa. Shi kuma Umar ya ce a'a, a sanya a ƙara'a, shi zai zama jagora. Annabi yana gurin, sirrikansa ne duk su biyu, kuma a Madina ayar ta sauka ta fi ƙarfin jafewa. Amma abin alajabi da mamaki, annabi bai musu magana ba, shi kuwa Allah bai jin kunyar gaskiya. Shi in annabi ya ji kunyar su ya haƙura saboda sirrikansa ne. Allah ya ce a kan ka ba na jin kunyar kowa. Ya ayyuhal ladzina amanu la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasulihi. Ya ku mu'mini, daga yau sai yau kan ku sake ku shiga gaban Allah da manzon Allah. Ina Allah yake? Annabi Allah yake ne.
Subhanallah.
Kar a shige gaban manzon Allah. Me yasa annabi bai furta magana ba kuka furta? Kun yi laifi. Me yasa annabi bai ce ba kuka ce? Laifi ne a wajen Allah. Aya ta biyu da ta biyo ta, ɗaga muryar da suka yi, Umar ya ce Abubakar, ba abin da kake so sai saba mun. Nan take annabi sallallahu alaihi wasallam yana gurin, Allah ya ƙara gaya masa, ya ayyuhal ladina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sawti nabi. Ya ku mu'minai, Abubakar da Umar ne, da kai yau sai yau kan wanda ya sake daga muryarsa a murya ma ba na son muryar wani ta daga sama da ta manzon Allah. Annabi ya kai a wajen Allah. Ka ji murya ma Allah ya hana. To kai sha'iri, kai malami, kai alhaji, kai shehi, kai sharifi, zo ga babban mai gida ko kuma mara tamka ta sira asirin zaci. Duk wanda ya zo taro, ko wali, ko malami, ko sharifi, ko sha'iri, ya sani in dai taron annabi ne, annabi na wajen. Ya zama dole ya shiru, shugabansa yana wajen. Ya zama dole ne shiru, shugaban yana wajen. In dai ana so tafiyar ta yi kyau kuma a yi aiki da abin, sai dai duk lokacin da bawa ya zo ko wani ya zo masoyin annabi, idan kun gaisa da shi, ka manta da shi saboda sayyidul wujudi. Ba a dogon zance in ana yaban annabi, ba a dogon zance in ana batun annabi. Gyaran a yi haƙuri na farko daga malamai za a fara, ku yi haƙuri. Kai malam, kai shayi, duk wanda ya shigo, to in an gaisa a yi haƙuri da wani zancen a fito waje, saboda la tarfa'u aswatakum tana nan. A yi haƙuri, karatun yau ya zo a haka. A yi haƙuri, layi ne ya biyo. In mun biyo hanya muka zo wani a titin annabi, muna iya ture shi mu.
Haka yake. Kawai.
Eh, haka ne.
Eh wallahi. Haka yake.
Shi mutum ne za a yi masa. Kun an ga annabi ai ba ko Idza zahara al-mahbub yumha.
Eh mana.
In ya annabi ya bayyana, to fa sha ba kowa ake ba kowa.
Subhanallah.
Ban san ka ba, ka san ba.
Eh mana.
To ina sanin ga uban masana, ina wani ba ga uban wani da wani.
La ilaha illallah.
Ana zancen sai yi wujud, ina wani sa kuma. To matakin farko da za a gyara, duk lokacin da ɗan uwa ne san annabi ya zo, tun daga malamai ko masu shigo da mutane a kowane taro, aka gaisa, salamu alaikum ya ƙaunar annabi, sai a zo sai a zauna. Idan an zo an zauna, sai a koyi, sai a nuna masa ya saurari sai yi wujud. In ana batun sa ba a ta kowa, in Allah yana ta annabi baya ta kowa. Tun da dai bai ƙyale Abubakar ba, bai ƙyale Umaru Komai annabin gaskiya ne. Idan da gyara ga malamai za su gyara, ga jikokin da gida za su gyara, amma dai za a fara gyaran to daga sama ake gyarawa. In sama ta gyaru, ƙasa za ta yi. Ba mace ba namiji, in dai an zo an girmama, ina jaddadawa, an gaisa, to sai an nutsu ba, saboda uban nutsatsu za a faɗa.
La ilaha illallah.
Ba ka jin Allah zai cancanta sai ya kawo hankalin al'umma ya sin.
Wayyo Allah.
Sai ka samu nutsuwa, sai ce wal qur'anil hakim innaka lamina al-mursalin. Sai kuma ya fara masa mukataba, yana zance da shi. Sai ya dawo hankalin al'umma an nutsu, sai kuma ya yi zance a annabi. In kuma kai da ka zo wajen maulidin annabi, ko ke da kika zo taron manzon Allah, ba ki yadda annabi ya zo ba, kin zama ƴar wancan ɓangaren ko ka zama ɗan wancan ɓangaren. In kuma ka yadda yana nan, kana ɗaga murya kana surutu, an ta abada amalukum ta zo maka.
La ilaha.
In dai kai wa annabi aiki, ba kai aikin Abubakar ba. In dai kai wa annabi aiki, ba kai aikin Umaru ba. In dai Allah bai ƙyale waɗannan ba, ba zai ƙyale ba. To mu koma kuma matansa. Ka san mace ana ɗage mata kafa. Akan makalla na je maulidi, na tarar da wani malami, sai aka ce ɗan shiga sitirin in zauna, idan malamin ya gama jawabai akwai lokacin da suka tsara zan yi magana. Ikon Allah, na tsaya ina saurare, ina ciki sai na ji wani malami ya ba su wata fatawa da ruhin mu ba zai karɓa ba wallahi. Ku mata an san ku da surutu, to ba laifi in an zo ana taron annabi ku yi surutun, amma ƙasa ƙasa. Na ce withdraw.
Haka yake.
Billahi to ko kun ban mana annabi? A tambaya ne, in dai kun yadda a yi muku uzurin ku masu surutu ne, ko a majalisin annabi a yi muku a ɗage muku ba ku surutu, to mun fi ku san manzon Allah. A ba ku yadda ba? Ba ku yadda mun fi ku ba? To kun karɓi wancan ɗage gaba? To ko ya ɗage muku, rabbul izzati bai ɗage ba. Matan manzon Allah ne da Allah ya ce ya nisa annabi lastunna ka ahadin minan nisa'i. Matan annabi Allah ya ce ba irin matan kowa ba ne. Kowaye matan annabi suna gabansa, amma abin al'ajabi da mamaki, suka yi zance, Allah ya yi musu kwaron kwatsa da kayan kwatsa.
La ilaha illallah.
Ice da su a zararku an yi baliko inda laka kunna an yi baddilahu azwajan khairan minkun muslimatin mu'minatin qanitatin taibatin abidatin sa'ihatin tayyibatin wa abkara. Kai matan mata, ku saurara ku dole. In kuka saki har annabi ya saki, wallahi zan bashi matan da suka bi.
La ilaha illallah.
Zan bashi musulmai muminai masu biyayya ga Allah, masu tuba zuwa ga Allah, ƴan mata da zawarawa. Kaga Allah ya san kowace kala, budurwa ko bazawara, zai ɗauka zai bai wa manzon Allah a canza masa. Kaga wannan da matan annabi ake ko Allah bai ƙyale wasu, ya jiyo kan iyayensu. Akan annabi Allah yake haka, ya taɓa ɗa ya taɓa ubansa, ya taɓa uwa ya taɓa ƴarsa, sai akan annabi.
Kowa. Eh mana.
Sai Allah ya ciyo ya kalli sahabban, ya ce ya ayyuhal ladzina amanu ku anfusakum wa ahlikum nar. Akan wannan masoyi kai ma ka san suwaye.
Eh mana.
Sai dai Abubakar, sai dai Umar ne. To in kuna son zaman lafiya, ku tsayar da kanku da yayan ku gabarin shiga wuta. Lallai lallai shine kowanne ya shiga gida yewa yarsa nasiha. In dai waɗancan na farko ba a bar su ba, ba makalukin da za a bari. Sai na Ali karamallahu wajhahu, kani sirikin annabi, kuma ɗan annabi, kuma wakilin annabi, kuma magajin annabi, uban jikokin annabi, baban gwal ɗin gidan, wato mijin gwal a gidan annabi, sai da Azahara, ya faɗa ya ce in duk duniya za mu ta ƙaunar annabi har tsananin san annabi ya sa gashi ya dinga tsurowa ta jikinmu, ko da gashi kuma bai tsuro ba sai dan soyayyar annabi, ita ba mu biya abu annabi abin da ya mana. To me za mu biya shi? Wannan faɗan gidansa ne, shi a gidansa ya taso, bai taɓa bauta wa wani Allah ba, amma ya ce haƙƙin nan na masoyi ba za mu biya ba, ko jikinmu zai dinga tsoro da gashi dan tsananin san annabi ba mu biya shi ba. Baiti ne kike manzon Allah? Baiti ne kai manzon Allah da zaka ga san ka biya shi? Sahal bin Abdullahi Tustari cewa ya lalle ne dan adam ya dinga istighfari 70,000.
Aka ce me yasa? Ya ce duk numfashin da ya fito ba a ambaci annabi an saba wa Allah.
La ilaha illallah.
In dai numfashi ya fito ba a ambaci manzon Allah ba, an saba wa Allah. Dole ana buƙatar istighfari. Wannan ɓangaren nutsuwa ana ambatan annabi kenan. Lalle ne duk mai son manzon Allah da gaskiya to yayi ladabi ga annabi in yana so ya kai. Duk lokacin da ake tsara yaban annabi, a dinga kallon tamkar ga annabi a wurin, a dinga kallon a zuciyar tamkar ga annabi. In ana haka za a ci shi, haka magabata suka ci. In dai ana jin kamar ga shi, ai almaru ma amani kuma ana jalisa ma zakarani. In dai ka yarda nasa ne, ni nasa ne, to yana tare da mu. In har annabi alaihi salatu wassalam yana tare da mu, ba ma yi ladabi ba. A mummunan misali a ce sarki ne a waje ya kaga ladabi. A mummunan misali a ce sarkinka ne ko gwamnanka ne a wani taro, aka ce gashi, idan ka tashi yabansa ko yin jawabi ya za ka samu nutsuwa? To ka samu sama da wannan nutsuwar in za ka ambaci annabi ko a cikin jama'a ko kai kaɗai ne, ka san yana nan. Kuma wannan yabon sai an yi taka tsantsan, a dinga yin addu'a, ba haka ake tafiya ba. Alaika salatu lahi summa salam wa habli kamala muradi lisa'adati muntija. Sai ana kamun kafa da bayan halitta. Wannan aikin da nake na manzon Allah, Allah taimaka mana ne kan mu samu matsala. Saboda idan baka yi wasa ba, ko kafiri ya zo maka daga halalar Allah, ko kuma shaitan ya zo ma ya ƙawata ma, ya fassara ma abin da ba haka ba ne, ya nuna ma haka ne, kamar yadda yanzu ake yi mafi yawa. Yau ta gyara wa jiya, bayan ba mu ci abinci irin nasu ba, ba mu sa riga irin tasu ba, kuma ba mu karatu irin nasu ba, ya zai gyara musu? Wallahi sai ya yi haƙuri. Duk mutumin da ya fi tsoron Allah, hanyar da Allah zai nuna masa ta taka. In dai mutum ya fi tsoron Allah da ƙoƙari cikin bin Allah da riƙo ga annabi, wallahi kullum Allah ta sassa zai dinga buɗe masa. Saboda haka idan baka samu irin gini irin nasa ba, wallahi baka isa kai furuci irin nasa ba. Wallahi ba zai samu, ba ka samu furuci irin nasa ba. Amma kai ƙoƙari, Allah ya ce lana hadiyannahum subulana, ta hanyoyin sai mu nuna mu. Me nuna wa Allah ne, sai kuma wanda ya zaɓa ya zaɓa yake. Amma duk wanda ya zaburo ya ce sai annabi, sai Allah ya mashi. In kanka kake kalla ka manta da annabi, to za a manta da kai, ba za a daɗe ba. Shi sa in kana son nutsuwa a tafiyar wannan hanyar ta manzon Allah, ka sallama wa manzon Allah. Duk lokacin da ka ji wani yana zancen annabi, ko ka ji wani yana yaban annabi, ka ji daɗi ka ga kai kake. Ya wakilce ka ne, ya wakilce mu ne. Duk lokacin da wani zai aikin mu, ga aikin mu ne gaba ɗaya. To in wani ya tsaya da aikin mu ya wakilta, za mu ki shi? Za mu yi masa hasada? To sai a samu zaman lafiya. Ai dole wani ya daga, dole wani ya kasa. Da aka yi ma yatsu 10 a sama, ai amma wasu yatsun 10 a ƙasa. Wanne ne bai da amfani a ciki? Yatsun ƙasa ne ba su da amfani ko yatsun sama ne ba su da amfani? In ba tafiyar ƙasan, saman za ta tafi a sama? Ita kuma saman idan ba ƙasan, ba saman ce za ta dawo ta aikin ƙasa ba, kuma ita kuma ta zama ta samu matsala. To duk lokacin da ba wani, to ba wani. In kuma da wani, to akwai wani. A gurguje, sha'irai musamman mata, malamai sun yi dogayen bayanai tun daga mai jawabi na farko, Malam Mai Anwar, ya yi maganganu kan ya ake yaban manzon Allah. Zai qawla in hawalta madaha wa fi kulli qawlin mustahil wa jaiz. Idza qulta Abdullahi sayyidu khalqi litansib lahu ma shita la taktashil kubra. In dai ka yarda annabi bawan Allah ne kuma shugaban bayan Allah ne, to duk kalmar girma ka gaya masa ta wuce haka. Amma ka sani, za ka wannan zai iya gaya wa annabi wata kalma ta yabo a yaransa, kai a yaranka ba haka abin yake ba. A yaranka ba haka abin yake ba. Kama ga malam Hafiz ta ɗazu, annabiyul ummi ga wani ta zama illa, ga shugaba kuma ɗaukakar darajar shi. Annabi mai takama da wahayi, ya iya karatu, ya iya rubutu, ganin damari ne bai badan kar Allah ya wahala shi. Wallahi ba sai ba. Kai ka san to da aka ce ikira, ice ma ana biqa ma da ai iri iri ce ga malaman nahawu nan. Ma din wace ce? Me korewa ce ko me tabbatarwa? Yi karatu sai ce me zan karanta?
Jibril ya sake yi karatu, ya ce me zan karanta maka? Saboda ilman annabi suna da yawa. Yana so ya gaya masa ilimin agriculture science ne, ko yana so ya gaya masa ilimin mathematics, ko ilimin introductory technology yake so ya gaya masa, ko kuma ilimin shorthand yake so a gaya masa, ko kuma ilimin biology yake so a gaya masa, wanne?
Wanne ya zaɓa?
Shi kuma Jibril bai fahimta bai sake cewa ikira, ya ce ma ne me zan karanta ma ne? Ka zo ka samu butumin malami, mahaddacin Qur'ani, mahaddacin tafsiri, ka ce ba ni lakani, to ne wani iri? Wani iri kake so? Amma an ka zo da mas'ala ɗaya sai a gaya ma, in ba haka ba sai a zo ma da karatun da ya fi ƙarfin kanka, kamar yadda sai na Ali wani ya zo wajen sai na Umar ya jewa, ice a gaya masa adadin halayen manzon Allah, ice je ka wajen Abubakar. Yana zuwa wajen sai na Abubakar, yace ga yan adadin halayen annabi, ice aikin ya fi ƙarfi na, tafi wajen Fadima. Ya tafi wajen sai da Fadima, na je ga Umar ya ce Abubakar, Abubakar ya ce wajen ki. Me kake so bawan Allah? Adadin halayen annabi. Ta ce babban magana, tafi wajen mijina. Annabi ne birnin ilimi, mijina ƙofa, shiga gida ta ƙofa kan bawan Allah. Ya tafi wajen sai na Ali karama Allah wajahu, a gaya mun adadin halayen manzon Allah. Yace bawan Allah, gaya mun adadin halittar da Allah ya a duniya guda nawa ce? Yace bawan Allah, ba wannan na tambaye ka ban yayi ya abala sai cewa ne ka gayan adadin halayen annabi guda nawa ne. Ice na ce ka gayan adadin halittar Allah a duniya guda nawa ce. Duk wani abin amfani da ake amfani da shi a duniya, gayan ƙwaya nawa ne? Yace haba, ai ƙwaƙwalwa ta ba za ta iya wannan lissafin ba. Yace to ka kasa zuwa da kalilu, ka zo na gaya maka asimu.
Subhanallah.
Duk abin da yake duniya Allah ya ce kul mata'ud duniya qalil, amma a haƙin wannan babban jagoran ba, a haƙin wannan babban shugaban ba, a haƙin wannan katafaren annabin ba, sai ce wa innaka la'ala khuluqin azim. Ka ji azimu, ya kalla annabi ya ce azimu. Ka ji azimu na azimu, ga azimu kuma ga azimu. Shi yasa ka ji masu kirari suna sarki a fadar sarki. Ba mulkin Allah aka canja ba, haka tsarin Allah yake. Annabi sarki ne a gaban sarki Allah. Shi yasa ya zama wani imamu haburatika, in ji Shehu Jazuli mai dalail. Ice jagoran halarta. Ai inda kana nan ba jagora ko, to a nan ko ma waye a guri shi jagora ne a gurin. Alaihi salatu wassalam. Yan uwa, ladabi ga annabi da taka tsantsan yana daga magana da malama ta ɗazu, cewa duk wanda yake son annabi ko duk wanda ka gani musulmi ka kai masa hasada. Ta ja mana wannan jawabin, wallahi sai a kwana a tashi banda ƙurewar lokaci ba ta gama warware mana ba. Lallai in dai muna so mu gyara tafiyar mu, sai mun daina baƙaƙen kalmomi ga junanmu. In kuma ba haka ba, duk ƙarfin da muke dawa zai tafi wallahi. Duk abin da bawa yake dawa wallahi sai ya tafi. Mu dawo mu haɗe kai. Idan wani ya yi ba daidai ba ne a baitin, a zauna a gyara. Amma mutum ɗaya ma ba zai iya gyara mutum yabo ba. Misali, wani in ya ce mai gida, wala Allah a ganin san an ce annabi mai gida ya ga ba daidai ba. Kaga kwakwalwarsa ita ba ta ƙarasa wajen ba. In dai ba a ce wa annabi mai gida ba, to ba wani mai gida a duniya. Haka ne? To amma a fahimtar wani da inda zai dora. Ko ba haka ba? Saboda hujjarsa kaza, duk rauninta kuma. To sai a zo a samu malamai sai a buga. In hujjarsa ta bi, a karɓi tasa. In kuma ta al'umma ta bi, ya dire ta sai koma ta al'umma. In kuma kowa yana ganin daidai, to lakum dinukum waliya din. Shi dama wanda yi fatawa in yi daidai yana da darajar biyu ko? Wanda kuma ya fatawa ko da ba daidai faɗa ba ya yi matuƙar ƙoƙari yana da guda ɗaya. To a taɓa haka. Abin da ya sa nake wannan maganar, akwai yan aji ɗaya, akwai ɗan aji biyu. Har abada karatun ɗan naziri ba zai daidai da ɗan sakandare ko ɗan jami'a ba. To a yaban annabin akwai wanda zai yi sulubi a harshensa Allah ya sayi masa. In ya jefo wata kalmar kai sai ka ji ta gangara. Amma wallahi ba komai daidai ce a jami'a. To a dinga yi wa juna uzuri, ba da an ji kasidar wani ya yi wata magana a ce ya yi sako ya yi ƙarya ba, a'a, a dinga duba. Kai kuma mai yaban ka dinga aunawa, in za ka yi zancen ka dinga sallin, akwai wanda ba duk kai ba ne mutum naka zai fita. Kai ma in wani ya faɗi abin kirjinsa matsala za a samu. Rubba jawharu ilmi nawa abu bihi ko haka sai na iya faɗa. Yace ya ci da Aba Huraira sun magana, wallahi mun kiyaye bar gangami daga annabi.
In mun bayyana sai an datsa wannan harshen, sai kun ce ba mu'mine ba ne. Akwai masu wannan mukamin saboda me? Wa allamnahu min ladunna ilma. Ɗan uwa, abin yana da faɗi, amma a yi haƙuri da kalmomin da na faɗa, amma gaskiya na faɗa. In ana so a yi gyara, a dawo a yi wannan tafiya. Tun da yanzu maulidi za mu tunkara, watan watanni za mu tunkara. In dai ana so nutsuwa ta dinga samuwa, to a dawo a gyara tsari. Duk taron maulidin da aka je, ko na babba ko na yaro, nan babba ne kawai saboda taron annabi ne. To a ba da haƙƙi daidai gwargwado, sannan a yi wa manya uzuri na gurin. Domin shi ma a kewayenmu na maulidi akan sami irin wannan. Akwai babban da zai zo ya zama uba yanzu, tun yana yaro a shahidi yanzu ya zama uba. Nauyinsa ba zai zo da namun samari ba. Nutsuwarsa yanzu ba za ta zama irin tamu ba. Dole nauyinsa ko yawan gayyatarsa ba za ta zama irin namu na loko ba. To mu dinga yi wa junan mu rangwame da afuwa. Muna gabatar da manya su shiga, dan annabi ya tabbatar da girmama na gaba. Na gaban ko kafuri ne ba a ce a wulaƙanta shi ba. In dai babba ne, in dai babba ne, to babba ne. Yan uwa sha'irai, a dinga wa juna wannan uzurin. Ko da ya zo yanzu misali, to a dinga yin haƙurin gabatarwa saboda nauyinsu, wasu da cuta tare da su. Waccan shekarar malama da ta zo, a waccan shekarar da ce tana zazzaɓi a jikinta ta zo tare. Ban manta ba a jawabanta. Amma cikin ikon Allah a haka ta haƙura ta zauna ta yi jawabin kuma ta zauna saurari. To irin wannan idan mun fahimci haka, mu ma mun girmama su, ji hanya ce ai za ta zo. Mu ma za mu kai wala Allah shekarun na baya za su tausaya mana. Amma wallahi in yanzu muka kanmu da ƙuruciyarmu muka ga mu muka cancanta lalle saboda ƙananan hujjojinmu, wallahi lokacin da za a dafa mana in yi ba za a dafa mana ba. Mai yasa ba mu dafa wa baya ba? Bahaushe ai ya ce bin na gaba bin Allah. Saboda dan Allah ne wannan gyara. Girmama su su za mu fara yi a farko. In mun girmama su, annabi muka girmama wallahi. Karatun yana da yawa. Ga su za su zubo mana, na tabbata da haka. Na ga Sharif sama yake, sama yake. To ni ma sama nake in saurari me za ku ci. Abinda aka ji daidai falalar Allah ne. Wanda aka ji kuskure daga ni ne ɗan yaro cikin arzikin shugaba na samu da albarkacin zama gaban malam mai ishiriniya. Ba mu kai matsayin da za mu buɗe littafi mu biya ba, sai dai mu buɗe a biya mana. Saboda hakan an ji kuskure, in ka kalle ni dama da shekarun ƙuruciya, a yi mana afuwa. Amma na tabbata dai gaskiya ta fita daga ƙirjin. Insha Allah, ni da ku Allah ya samu gyara abin da muke kuskure, Allah ya yafe mana. Wannan haɗuwar da muke, Allah ya haɗa mu a tutar manzon Allah. Allah kuma ya gyara baɗininmu, ya kyautace zahirinmu. Afuwan magana ƙarshe, ana yin ba daidai ba a waya, a midiya ana turawa. Wallahi bala'i ne ga duk wacce ka tura ko wanda ya tura. Mutane sun raina wannan magana yanzu. Duk lokacin da kaga an yi wani postin ba daidai ba, wai dan kai ne dan iya turawa. A annabi, in babanka aka gaya kalma mara daɗi za ka furta? Ba riƙe ta za ka yi a ce a daina zancen ba? Ya za a faɗi kalma mai ɗaci da abin da ya shafi shugaba? Wai dan kai ɗan ne, kai ne ɗan yayatawa, sai an san labarai a wajen ka yayata. To akwai innal ladina yuhibbuna an tashi alfahisha. Idan Sharif ya zo aji karatu. Musiba ce ba karama ba. In kika sake kika tura mutum ɗaya ko ka tura mutum ɗaya, duk wanda ya ji zunubin yana kanka wallahi. Azzambu shu'umun ala ghairi fa'ili. In gyara za a yi kawai a tashi a gyara, amma maimaita sako sako ne. Giggiwa da san labarai da daina sa mutane suna jin zance a annabi ba su duba ba, ko a ga jawabi ba daga annabi ba, kawai wani ne yake kira ya rubuto wani mata guri ne, ai ta watsa a ce annabi ya ce. Wannan kuskure ne yan uwa. In dai muna so mu tsira, Allah ya gyara mu, to mu fara gyara kawunan mu wajen kiyayewar wannan janibi. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم.
Ba gaba.